Al'ummar garin Babbar Gada ke cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa sun nuna jin daɗinsu da godiya ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari wajen ba su filin kasuwa na dindindin tare da tsara yadda rumfuna da ginin kasuwar zai kasance, wanda hukumar tsara gidaje da sufiyu ta jihar Katsina, wato Land and Survey, ta tsara yadda zai yi daidai da zamani. A zantawarmu da magatakardar kasuwar, Alhaji Sani Ibrahim Babbarga, ya bayyana mana cewa da kasuwar tana cikin filin na wucin gadi, amma yanzu cikin ikon Allah gwamnatin jihar Katsina ta ba su fili na dindindin, wanda hakan zai ƙara masu ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da kasuwancinsu.
Alhamdulillah, gaskiya wannan wuri cikin taimakon Allah da taimakon ainihin su shugabanninmu, wato dagacin yankinmu har ya zuwa hakimi, muka ci gaba da processing muna neman shi har ya zuwa gwamnatin jiha, ya kai zuwa gwamnatin tarayya, muka samu wannan wuri kyauta aka ba mu shi. Wanda a ƙarshe aka haɗa mu ma hada takardar shi na zama dindindin sakamakon hukumar asibitin Babbar Riga. Dama wurin da muke a can aro muka yi, kuma sun buƙaci wurin su za su yi aikin gwamnati. Muka yadda, muka amince, muka je muka yi godiya bisa ga aron da suka bamu, muka damƙa musu hilinsu, muka dawo nan sabon wurin da ainihin gwamnatin jiha ta bamu. Muna godiya ga gwamnatin jiha. Ai wannan gini, gaskiyan magana, al'ummar da kowannen shi da yadda aka tsaro yadda za a sai da rumfuna daga Land and Survey suka tsara a cikin sketch cewa ga yadda za a sai, ga yadda za a tsara rumfunan kasuwa, to tsarin nan shi muka bi. Alhamdulillah, kira dai ka san a koyaushe ainihin ba mu gajiya da kira ga gwamnati, domin shi har abada aka ce ma kasuwa ta zo ga wuri, to al'umma su suka ci gaba, kuma ci gaba al'umma shine ci gaban gwamnati. Wato hakika muna da buƙata tare da kira ga gwamnati, idan har hali ya kama, kasuwan nan dai ba mu san za ta haɓaka fiye da da ba. To gaskiyar magana ta haɓaka fiye da da linkin ba linke. Hilin da gwamnati ta bamu muna godiya ƙwarai da gaske, amma gaskiya in sun samu ne a taimaka a ƙara mana hili, saboda al'umma suna buƙatar runhuna a zaman da ake yanzu babu su.
Ya ja hankalin masu rumfuna na kasuwar da su tsaya iya inda aka yanka ma kowa rumfarsa ba tare da wani ya shiga cikin ta wani ba. Ya ƙara jinjina ma gwamnatin jihar Katsina tare da roƙon neman ƙarin hilin kasuwa domin faɗaɗa ta. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Sani, Mobile Media Crew.